A lokacin manzo Allah sallallahu, kamar yadda hadisai suka nuna, akan ba da sha'ir, alkama kenan, ko kuma dabino. So amma malamai suka ce abincin dai da aka fi ci, isa wani ruwa yake cewa sa'an min ta'am, sa'i ɗaya na abinci. To duk abin da ya zama abinci sananne wanda yake zai iya zama abinci a ranar sallah, to za a iya ba da shi. To akan haka, a garin da ake cin makaroni ko taliya a matsayin abinci, to mutum zai iya ba da shi. Akwai garuruwan da zaka ga shinkafa ita ce abincin da aka fi ci, wani garuruwan kuma makaroni ko taliya ita aka fi ci. To sai mutum ya auna, in shinkafa ce sa'i ɗaya ko kuma kilo ainihin 2.5, idan makaroni ne ita ma kilo 2.5. In dai ana cin ta a matsayin abinci, to za a iya ba da ita insha Allah. Ita maganar taliya da aka yi, ana yi ne a garin da aka fi cin taliya. Amma kamar mu nan Najeriya, ƙasar Hausa, bai kamata mutum ya bar shinkafa ya koma ga taliya ba, saboda abin da aka fi ci musamman ran sallah shine shinkafa. To kamata ya mutum ya ba da shinkafa ɗin. Amma bisa kaddarawa, idan mutum ya samu kanshi a gurin da su kuma sun fi cin taliyar, ko kuma babu shinkafar, bisa kaddarawa, babi ne na halacci, ba wai mustahabi ba ne. Ya halatta idan babu shinkafar, ko kuma a gurin da sun fi son taliya sama da shinkafa, to a lokacin za a ba da ita taliyar. To tunda an ce sa'i ɗaya ake bayarwa, ita kuma taliya ba a auna ta kamar yadda ake auna shinkafa ita. To sai malamai suka ce to sai a auna ta irin awo na kilo. Wasu suka ce kilo 2, suka ce kilo 3, tunda ita taliya za a iya auna ta akan kilo, nauyin ta ya kai kilo 3, to sai mutum ya bayar, tunda ita ba a auna ta kamar yadda ake auna shinkafa. To wannan shine.